Hukumar Kwastam a jihar Kebbi ta kama tirela maƙare da naman jaki na aƙalla miliyan 42. Yayin da rundunar hana fasa ƙwauri reshen jihar Kebbi ta yi nasarar cafke wata babbar mota maƙil da naman jaki na dubban miliyoyi a kan hanyar fita, kamar yadda Rariya Hausa na rawaito a shafin Facebook. A ranar Asabar 5 ga watan Maris ne jami'an hukumar ta reshen birnin Kebbi sun kama motar tirela mai namba ARG 323 XA maƙil da naman jaki wanda aka zankaɗa su cikin buhuhuna. Kakakin hukumar kuma shugaba na reshen jihar Kebbi, Nasir Manga, ya sanarwa manema labarai a wata takarda da ya fitar a madadin kwantarola na hukumar reshen jihar Kebbi. Ya ce duk da yake an biya kuɗin ƙa'idar wato duti na naira miliyan 42,534,400, sai dai ya ce kasuwancin haramtacce ne bisa dokar ƙasa ta section na 63 of SEMA Cap wanda ya jiɓanci harkar naman jaki da sauran dokoki. Daga ƙarshe rundunar ta ƙone naman jakin a gaban wakilan hukumomin DSS da NESREA da kuma 'yan sanda domin hakan ya zamo izina ga sauran masu yin wannan yunƙuri na siyarwa haramtaccen nama wanda hukumar ƙasa ta haramta cinsa ko ma yin amfani da shi domin illar da ke tattare da shi.